Tare da Hausa Guy da jami'an na ɓoye za ku ji cewa yau ranar 1 ga watan Oktoba, kuma a irin wannan rana ce Najeriya ta samu 'yancin kai daga ƙasar Ingila shekaru 61 da suka gabata. Ranar kuma ta yi daidai da ranar murmushi da shan kofi ta duniya, don haka ni igiya ta ce ta tsinke a gindin kaba. Domin kuwa ko a gasar murmushi, ni Hausa Guy na taɓa lashe kyautar zinariya, a shan kofi kuwa ko 'yan mazan Agadas sai dai su zo su ɗauki karatu gare ni. Wani sabon bincike ya gano cewa Sakkwatawan da suka taɓa taka ƙasar Katsina sun fi saurin samun waraka daga cutar cin bashi. Binciken ya ƙara da cewa tafiyar kwana guda zuwa garin Daura da Katsina rigakafi ne mai ƙarfi da zai iya hana Sakkwatawa kamuwa da lalurar zagi da rashin iya magana. Masu nazari a arewacin Najeriya sun nuna cewa cikin shekaru 61 da samun 'yancin kai suna ƙoƙarin tantance ci gaba ko akasin haka a yankin. Nazarin da ya fara bincike a ɓangaren ilimi ya nuna cewa har yanzu akwai ƙananan hukumomi a yankin da ke da makarantar sakandare guda ɗaya kacal a cikinta. Tarihi ya nuna cewa a lokacin tafiyar Turawa, Arewa ce ta samu gadon shugabancin ƙasar Najeriya. Gadon da har yanzu 'yan yankin ke riƙe da ita, sai dai manazarta na ci gaba da tambaya, wai har sai yaushe miliyoyin 'yan yankin za su samu ilimi? Ga dai shawaran wata yarinya ta taɓa kunnen Arewa.
Ina ji kuna cewa wai 'yan wani yanki sun fi Arewa ilimi, kuma har yanzu kuna jiran sai gwamnati za ta iya samar da ilimi a yankin. Na ga dai farashin ilimi ya fi arha a Arewa fiye da ko'ina a Najeriya, amma duk da haka 'yan wani yanki ke zuwa cike gurbin karatunmu. A can yankin akwai masu ba da bashin kuɗin makaranta, akwai masu cin bashin banki don tafiya karatu. Amma sai na ji ku a nan idan matashi ya ci bashi, to waya zai canza ko mota. In dai ba ku fara biya wa yaran maƙotanku da ba su da shi kuɗin makaranta ba, to lallai wata mu ma yaran naku ba za mu iya zuwa ba. Da rabin kuɗin da kuke kai mu hutu Istanbul da Dubai, za ku iya ɗaukar nauyin yara da yawa a ƙauyenku zuwa makaranta. Idan kowa ya fara haka, wa ya san inda abin zai kai mu?
Masu iya magana dai suka ce, gyara kayanka bai zama sauke mu raba, kuma idan kunne ya ji hankali ya kwanta. Haka kuma idan abin faɗe ya kasa fita, to a ɗan taɓa kwalama. Don haka bar Hausa Guy da jami'an na ɓoye mu ɗan taɓa gullisuwar kamfani. Na san Indomie Generation yanzu za su fara tambayan menene gullisuwa, to ku tambayi Hadiza Gabon, ita ta aiko min. A madadin ni Hausa Guy da jami'an na ɓoye, muna an taya godiya ga kamfanin ɗinkin Hinsan Design masu tsokalo kyau da taimakon wanka ta ƙasa da irin wannan kayan kishin ƙasa da na gayu maza da mata da suke samarwa. Don haka ga tukwicin gullisuwar Hadiza Gabon.